Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da ƙauyen Ƙosau, akwai wani mutum mai suna Malam Iliya. Malam Iliya dai ya kasance manomi ne, ba shi da gonar kansa, sai dai ya je gonar wasu a ba shi aiki, idan ya yi sai a ba shi ladansa. Malam Iliya ya kasance ba ƙaramin malalaci ba ne ba, kwata-kwata ba ya son aiki. Hakan ya sa duk wanda ya ɗauki Malam Iliya ya ba shi aiki, ya yi kuskuren ba shi kuɗin aikinsa gaba ɗaya ba tare da ya ƙarasa masa ba, to fa sai dai ya ɗau haƙuri, domin kuwa Malam Iliya ba zai taɓa ƙarasa masa aikinsa ba. Gabaki ɗaya ƙauyen nan ba wanda bai san shi ba, ya shahara sosai a ɓangaren lalaci, kowa ya san shi sannan kuma kowa ya san lalacinsa. Ana hirar akan lalacin Malam Iliya. Malam Iliya ya kasance ba shi da aiki sai dai shaye-shaye. Duk sanda ya karɓi kuɗin mutum na aiki, sai dai ya masa aikin kwana ɗaya. Nan fa zai je da sauran kuɗaɗen da aka ba shi na aikinsa, maimakon ya ƙarasa aikin, amma ina, sai dai ya je ya yi ta shaye-shaye, shi da waɗansu abokanansa. Idan suka sha suka ƙoshi, za ka ji suna wata irin magana irin ta 'yan shaye-shaye. Kullum ba ya da aiki sai dai ya sha ya ƙoshi, ya yi bacci, amma ba ya son aikin wahala ko yaya yake. Ya kasance malalaci sosai a ƙauyen Ƙosau. Mutanen ƙauyen suna samun shi, su ta fama da shi suna yi masa masifa akan ya ba su kuɗin aikin da suka ba shi bai ƙarasa ba. Amma ina, hakan bai sa Iliya ya taɓa canjawa ba ko sau ɗaya, kuma hakan bai sa ya fasa yin shaye-shayen da yake yi ba. Yana ƙarar da gaba ɗaya rayuwarsa ne a wajen yin shaye-shaye. Mahaifin Malam Iliya ya kasance mai kuɗi ne sosai, ya mallaki gonaki da dama. Lokacin da mahaifin Malam Iliya ya rasu, sai ya kasance Malam Iliya ya gaji gonaki masu dama da kuɗaɗe daga wurin mahaifinsa. Amma sai dai lalacinsa da rashin son aikinsa da kuma shaye-shayensa, hakan ya sa ya rasa gabaki ɗaya dukiyar da ya gada a wajen mahaifinsa da sauran gonaki manya-manya waɗanda ya gada. Sai ya kasance sai gona guda ɗaya wacce ta rage masa tasa ta kanta. Shi ma fa bai taɓa noma ta ba. Sai ta kasance sai dai kawai ka ga ciyayi suna fitowa a cikin gonar nan, amma bai taɓa amfani da wannan gonar tasa ba, domin ba shi da jari kuma ba shi da takin da zai noma gonar. Sai dai ije gonar mutane i noma, bayan ya noma a biya shi, sannan kuma shi ma a hakan fa baya iya ƙarashe aikin da aka basa. Wata rana sai Malam Iliya ya tashi a gidansa, ba shi da ko ƙwayar abinci wanda zai ci. Nan fa abin duniya ya yi masa zafi. Da ya fito tsakar gida sai ya tadda ‘yar kyakkyawar ‘yarsa mai suna Basma, tana ƙofar bukkar ɗakinsu tana ta faman kukan yunwa. Nan fa ya fara tunanin shin ya zai iya ciyar da wannan ‘yan marainiyar ‘yar tasa, domin kuwa tun Basma tana da shekara 2 Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa. Mahaifiyarta ta rasu ta bar ta da mahaifinta, shi ne Malam Iliya. Sai Malam Iliya yake cewa a ransa, lalle fa dole ne in san yadda zan yi in ciyar da wannan marainiyar ‘yar tawa, ya zame mini dole. Sai ya tafi gidan wani a unguwar da ake kira da Alhaji Idi. Alhaji Idi mutum ne mai kirki da karrama ɗan adam, sannan kuma yana da matuƙar tausayi. Hakan ya sa Iliya ya yi amfani da hakan ya tafi gurin shi domin ya nemi aikin da zai ciyar da ‘yarsa. Bayan ya je sai ya marairaice masa kamar abin tausayi. Sai ya ce da shi, don Allah don Annabi Alhaji Idi, ka taimaka mini. Ba ni da ko ƙwayar abinci a gidana. Ka taimaka min da aikin da zan yi ka biya ni. Ni ba ma don ni nake roƙon alfarmarka ba, sai don ‘yan marainiyar Allah da take gidana. Mahaifiyarta ta rasu, ba mu da kowa daga ni sai ita a gidan, tana ta faman kukan yunwa. Sai Alhaji Idi ya ce da shi, gaskiya Iliya, idan dan daidan ta halinka ne, Ba zan taɓa haɗa wani harka ta kuɗi da kai ba, domin kuwa kaf ƙauyen nan ba wanda bai san halinka ba na rashin cika alƙawari da kuma cin amana. Amma saboda marainiyar da ka ce mini za ka ciyar da ita, zan baka aiki saboda ita. Sai Iliya ya yi godiya, ya gode masa sosai. Sai Alhaji Idi ya ɗauki Iliya suka tafi gonarsa. Ya nuna mishi gonar ma duka ta fito, kawai aikin girbi zai yi. Sai Iliya ya zage ya yi aiki tuƙuru na kwana ɗaya. Da Alhaji Idi ya ga aikin da Iliya ya yi, ya ga ya nome gonar nan gaba ɗaya. Ya ga gona ta yi kyau, an yi aiki sosai. Hakan sai ya faranta masa rai, sai ya ɗauki kuɗi masu yawa, kusan fiye da rabin kuɗin aikin Iliya, sai ya bawa Iliya. Bawa Iliya kuɗin nan ke da wuya, da Iliya ya ga kuɗi dai sun zo hannunsa. Tun da ya gudu daga gonan nan bai ƙara dawowa ba. Sai ya koma wajen da yake yin shaye-shayensa. Ya je ya ci gaba da shaye-shayensa da wannan kuɗin nasa. Hakan sai ya sa Alhaji Idi ya ta bibiyar Iliya, duk inda zai sami Iliya sai ya je. Amma da yake Iliya ya kasance yana da ɗan banzan wayo. Duk sanda Alhaji Idi ya je gidan Iliya, Iliya sai ya ɓuya a cikin bukkarsa. Alhaji Idi bai taɓa kama sa ba. Hakanan Alhaji Idi yana ta faman neman Iliya. Kawai sai aka ba shi labarin cewa ai ga Iliya can a mashaya yana ta shaye-shaye. Sai Alhaji Idi ya yi maza-maza ya je ya sami Iliya. Sai ya ce da Iliya, "Dole ne ba zan bar gurin nan ba, ina mai tabbatar maka da cewa sai da kuɗina." Sai Iliya ya fara ba shi haƙuri. Amma ina, ran Alhaji Idi ya yi matuƙar ɓaci. Nan fa ya ce da Iliya, "Na rantse maka ba zan bar gurin nan ba har sai ka bani kuɗin da nake bin ka bashi. Kuɗin aikina da na baka baka ƙara samun ba, to wallahi sai ka bani shi." Da Iliya dai ya ga Alhaji Idi ba shi da niyyar ya yafe masa ko kuma ya yi haƙuri, sai ya fito da hali, sai ya ce da shi, "Ka ga Alhaji Idi, ka dake ni, ka mare ni, kai idan ma kashe ni ka ga dama ka yi, duk ka yi, kana da haƙƙin ka yi haka. Amma fa kuɗi ba za ka samu ko da sisin kwabo ba, domin kuwa gaba ɗaya kuɗin da ka bani tas na yi shaye-shaye da su, na cinye su tas, ko sisin kwabo babu a jikina. Saboda haka ga ni nan, kai duk abin da ka ga dama, in kashe ni za ka yi ka kashe ni, ruwanka ne. Saboda haka zaɓi ya rage naka." Da Alhaji Idi ya ji haka sai ya ƙara yin nadamar yadda ya haɗa kasuwancin shi da Iliya. Shi kenan sai ya rabu da Iliya ya tafiyarsa, yi masa Allah ya isa. Washe gari bayan Iliya ya tashi daga bacci, sai ya duba ya ga ba shi da ko sisin kwabo, sannan kuma babu abinci ko da guda ɗaya a cikin gidansa. Ya fito waje sai ya ga ‘yarsa tana ta faman kuka a bakin bukkar gidansu. Sai ya fara tunanin, ya san cewa dai a ƙauyen nan nasu babu wanda zai iya ɗaukar aiki ya bashi ko kuma ya ara masa kuɗi. Saboda haka sai ya yanke hukuncin me ya kamata yi ne. Yana ta tunaninsa, yana ta tunaninsa. Sai ya zauna ya ɗan kishingiɗa yana hutawa, yana ta faman tunani. Can sai ya ji kyakkyawar ‘yar ƙaramar ‘yarsa wato Basma tana ta faman waƙarta a hankali. Sai ya lura da Basma, ya lura da irin kyanta da kuma irin zaƙin muryar da Allah ya yi mata. Sai ya yi tunanin cewa ya kamata ya yi amfani da wannan ‘yar tasa su fara yin sana'ar roƙo. Ta riƙa zuwa kasuwa tana yin bara. Ya tabbatar da cewa idan mutane suka ji daddaɗan muryar ‘yarsa, ko da ba don tausayinta ba, ko don daɗin muryarta, ya tabbatar za su ba ta kuɗi. Bayan ya gama wannan tsare-tsaren nasa, sai ya ji daɗi a cikin zuciyarsa da wannan tsarin da kuma wannan dabarar da ya samu. Sai ya fito ya samu wannan kyakkyawar ‘yar tasa wato Basma. Sai ya same ta ya ce mata, "‘Yar kyakkyawar ‘yata, na samo mana sana'ar da za mu yi ƙayi wacce za mu fita daga ƙunci da kuma yunwa." Sai Basma cike da farin ciki take tambayar mahaifinta shin wace sana'a ya samu. Sai ya ɗauko mata ƙoƙon bara ya bata a hannunta. Sai Sai ya ce da ita, "Ungo Basma, riƙe wannan." Sai ta karɓa cike da ladabi ta riƙe shi. Sai ya ce da ita, "Kin ga waƙan nan da kike yi ɗazu?" Sai ta ce, "Eh baba." Sai ya ce da ita, "To irin wannan waƙan nake so ki dinga yi a kasuwa. Kina yin bara. Za ki riƙa samo mana kuɗin da za mu riƙa yin rayuwa." Sai ta amince ta karɓi ƙoƙon nan. Ta tafi kasuwa, tana ta tunane-tunanenta. Bayan ta je kasuwa, ta samu guri a gefen kasuwa ta zauna. Ta fara rera waƙarta da ɗan ƙoƙon baranta a riƙe. Sai Basma ta fara rera waƙarta. Tana waƙarta tana bayyana halin da take ciki na maraicinta, ta rasa mahaifiyarta tun tana ‘yar ƙarama. Sannan kuma tana jin matuƙar yunwa, ba ta da yanda za ta yi ta ci abinci. Sai mutane aka taru a kan Basma. Kowa ya fara taimakon Basma. Wasu ba ma don waƙar da take yi suke taimaka mata ba, amma sai dai da ka kalli idon yarinyar, ka tabbatar da cewa akwai wahala da kuma yunwa da firgici a tare da yarinyar. Kankan ka ce menene wannan? Har an cika wa Basma wannan ƙoƙon baran nata tab da kuɗi. Bayan Basma ta dawo gida, sai ta nuna wa mahaifinta yadda ƙoƙon bararta ya cika da kuɗi. Nan fa ya cika da murna, yana tunanin cewa tun da yake a rayuwarsa kuma dukkanin aikin da ya yi a baya, bai taɓa samun kuɗaɗe masu yawa kamar kuɗin da Basma ta samu ba. Sai ya fara murna yana cewa a ransa, "Shikenan, yanzu na samu hanyar da zan riƙa yin kuɗi kuma ba tare da na yi wani aiki mai wahala ba. Shikenan, ‘yar kyakkyawar ‘yata za ta riƙa zuwa tana samo mana kuɗi." Nan fa ya riƙa amfani da kuɗin da Basma take samowa, yana zuwa yana shaye-shayensa da kuɗin. Ya kasance kullum Basma tana shiryawa ta tafi kasuwa, ta yi ta rera waƙarta har da rawa ma, tana nishaɗantar da mutanen kasuwa. Su kuma suna ɗiban kuɗi suna bata, domin kuwa ta nishaɗantar da su. Sai ya kasance kowa a kasuwan nan da kuma ƙauyen nan yana matuƙar ƙaunar Basma, sannan kuma ana matuƙar tausaya mata. Sai ta tara kuɗaɗe masu yawa sai ta kawo mahaifinta. Nan fa zai karɓa cike da murna da farin ciki, ya je ya yi shaye-shayensa, sannan kuma ya ci dukkanin abin da ransa yake so ba tare da yin wani aikin wahala ba. Wata rana Basma tana cikin kasuwa, tana ta waƙarta, sannan kuma tana ta ‘yan raye-rayenta. Sai wani tsohon mutum shahararre mai kuɗin gaske, mai suna Alhaji Mudi, sai ya hange ta daga nesa. Can sai ya taho da wasu kuɗaɗe masu yawa, sai ya saka wa Basma a ƙoƙon baranta. Nan fa Basma ta cika da farin ciki da murna. Ta nuna masa ta ji daɗi, ta yi matuƙar godiya. Bayan ta koma gida, ta nuna wa mahaifinta kuɗin da wannan tsohon wato Alhaji Mudi ya bata. Nan fa mahaifinta ya cika da farin ciki. Ya fara tunanin ya kamata ya sai abubuwan rayuwa masu yawa. Sannan kuma ya fara tunanin ya kamata a ce ya ƙara aure, domin yanzu ba shi da wata matsala ta kuɗi. ‘Yarsa tana kawo masa dukkanin kuɗin da yake buƙata. Ya mata fatan ta ƙara samun waɗansu baƙin da suka shigo kasuwa, su ta ba ta kuɗaɗe masu yawa fiye da wanda ta samu a baya. Haka nan dai wannan baƙon alhajin wato Alhaji Mudi, kullum sai ya zo kasuwa inda Basma take yin bara, sannan kuma kullum sai ya cika mata ƙoƙon bararta ciki tab da kuɗi. Haka nan ita yi kullum. Bayan Basma ta gama bararta, tana kan hanyarta ta komawa gida. Sai ta haɗu da ƙawayenta a cikin wannan ƙauyen nasu suna ta wasa. Amma ko da suka hange ta, sai suka fara kwaikwayon yadda take yin rawa da kuma waƙa a cikin kasuwa tana yin bara. Sai suka fara yi suna kwatanta yadda take yi, suna kwashe mata da dariya. Ran Basma ya yi matuƙar ɓaci, ta yi matuƙar jin zafin abin da ƙawayenta suka aikata mata. Ita Ba ta da ra'ayin yin bara, kawai tana yi wa mahaifinta biyayya ne, ta samo masa abin da za su ci, sannan kuma ta samo masa abin da za su ci su sha su yi rayuwa. Sai ta samu guri sai ta zauna kusa da mahaifinta, sai ta ɓata ranta. Da Iliya ya ga fuskar ‘yarsa Basma, ya tabbatar da cewa lalle akwai abin da yake damunta. Sai ya tambaye ta cike da damuwa da kuma kulawa. Sai ya ce da ita, "Me yake damunki, Basma?" Sai ta ce da shi, "Baba." Sai ya ce, "Ina jin ki, Basma." Sai ta ce da shi, "Gaskiya baba, na gaji da wannan barar da nake yi. Ƙawayena sun kasance a ƙauyen nan suna kwatanta waƙar da nake yi da kuma rawar da nake yi ta bara. Suna nuna ni, sannan kuma suna yi mini dariya. Ka ga mun tara kuɗi da yawa da wannan barar da nake yi. Me zai hana ka fara juya kuɗin kana wata sana'ar da kuɗin?" Ko da mahaifinta wato Malam Iliya ya ji haka, sai ya kwashe mata da dariya. Sai ya ce da ita, "Basma kenan. Wace sana'a kike ganin ta dace da ni? Ai babu sana'ar da ta dace kamar sana'ar bara, ba tare da kuɗi ba, sannan kuma ba tare da aiki ba. Kawai za ka yi ne, sannan kuma ga kuɗi mai yawa, sannan kuma baran nan ta karɓe ki." Sai Basma ta fara yi wa mahaifinta kuka, tana cewa da shi, "Don Allah baba, don Allah baba, ba na son baran nan, don Allah ka fara wata sana'ar." Sai mahaifin Basma ya ce da ita, "A zahirin gaskiya Basma, babu wani kuɗi da muke da su a yanzu a ajiye. Sai dai idan kina so ki wata sana'ar, hakan abu ne mai kyau kuma ni ba zan hana ki ba. Amma dole ne sai kin koma kin ƙara yin bara, kin samo kuɗin da za ki juya." A ransa kuma ba shi da niyyar ya ce wata rana kar ta yi bara, domin ya ji daɗin yadda yake more kuɗin bararta ba tare da ya sha wahala ba. Shi ɗin malalaci ne sosai. Sai Basma ta ji maganar da mahaifinta ya gaya mata. Sai ta tafi kasuwa tana rawa da ƙarfi, tana kuma yin waƙarta da ƙarfi. Duk ta yi hakan ne saboda ta samu kuɗi masu yawa. Tana fatan samun kuɗinta zai sa mahaifinta ya fara sana'a, ta huta da barar da take yi, sannan kuma ta shiga makaranta kamar yadda sauran yara suke yi, ta sami ilimi, sannan kuma ta riƙa sa kaya masu kyau, ta kuma riƙa cin abinci mai daɗi a kan lokaci ba tare da ta yi bara ba. A duk sanda 'yan unguwarsu za su tafi makaranta, za ta tsaya daga nesa tana kallon su, cike da sha'awar ita ma wata rana a ce tana zuwa makaranta. Wata rana yayin da Basma take kan yin bararta, sai Alhaji Mudi ya zo kamar yadda ya saba, sai ya cika mata ƙoƙon baranta da kuɗi. Amma sai dai ranar ya tambaye ta da ta kwatanta mata gidan iyayenta, domin yana so ya yi magana da mahaifinta akan yadda zai iya taimaka mata, ya taimaka ma rayuwarta. Cike da farin ciki Basma take ji a ranta cewa lalle Allah ya karɓi addu'arta, ƙarshen wahalarta ya zo, gashi ta samu wanda zai taimaka mata. Cike da fata ta kwatantawa wannan alhajin wato Alhaji Muti gidan iyayenta. Ko da Alhaji Mudi ya je gidan iyayen Basma, nan ya tadda mahaifinta cike da mutane suna ta faman shaye-shaye. Sai Basma ta je ta kira mahaifinta gefe. Bayan ta kirawo shi ta gabatar masa da wannan mutumin wato Alhaji Mudi. Bayan ta gabatar masa da Alhaji Mudi, sai Alhaji Mudi yake cewa da shi, "Na tausaya wa ‘yarka sosai, sannan kuma ina son in taimaka maka, ita ma kuma in taimaka wa rayuwarta. Ni ɗin nan da kake gani na, hamshaƙin mai kuɗi ne. Ina da gwalagwalai, ina da zinarai, sannan kuma ina da tarin kadarori da dukiya. Duk wanda kake so daga ciki zan iya baka, sannan kuma zan kula maka da rayuwar ‘yarka. Amma fa sai dai idan ka amince za ka yi mini wani abu guda ɗaya." Cike da farin ciki da murna da amincewa, nan da nan mahaifin Basma wato Iliya ya ce da Alhaji Mudi, "Maza maza ka faɗa, insha Allahu zan yi maka ko menene, a shirye nake." Sai Alhaji Mudi ya yi murmushi, sannan ya ce masa, "A zahirin gaskiya ina son ka bani auren Basma.
Na yi maka alƙawarin zan baka dukiya wacce za ta ishe ka mai yawan gaske, sannan zan baka kadarori da kuma gwalagwalai, sannan kuma zan kula maka da ‘yarka sosai da sosai. Har Iliya ya yi shiru ya yi jim, yana tunanin cewa ta ya za a yi ‘yarsa guda ɗaya wacce ya mallaka zai ɗaukar ta ya aura wa tsoho tukub. Can kuma a wata ɓangaren na zuciyarsa sai kuma ya ga cewar idan ya amince masa zai ba shi dukiyar da zai mora ba tare da ya yi aikin wahala ba, kuma dama hakan shi ne burinsa a rayuwa. Cike da fara'arsa da murmushi ya fara yi wa Alhaji Mudi magana kamar haka, ya ce da shi, gaskiyarka Alhaji Mudi, tabbas Basma tana buƙatar wanda zai taimaka wa rayuwarta, kuma kai kaɗai ne wanda za ka iya kulawa da ita, saboda haka na aura maka ita, zan baka aurenta. Bayan Malam Mudi ya tafi gida, sai mahaifin Basma, wato Iliya, sai ya fara tunanin yadda zai tunkari ‘yarsa Basma da wannan maganar. Ita kuma baiwar Allah wato Basma tana can cikin bukkarta cike da farin ciki, tana tunanin cewa shin me wannan mutumin ya tattauna da mahaifinta, tana fatan cewa zai sa ta ne a makaranta. Sai ta harhaɗa masa abincin dare, ta fito da su domin su ci ita da mahaifinta. Bayan sun zauna sai ta fara tambayar mahaifinta, shin me suka tattauna shi da Alhaji Mudi? Bayan ta tambaye shi me suka tattauna da Alhaji Mudi, sai mahaifin Basma ya fara yi mata murmushi, sai ya ce da ita, Basma, ki kwantar da hankalinki, ƙarshen wahalarki ne ya zo. Domin kuwa Alhaji Mudi ya yi min alƙawarin in dai na bashi ki, zai tafi da ke ya sa ki a makaranta, sannan kuma zai haɗa ki da ‘ya'yansa, ya yi miki dukkanin wani gatan da iyaye suke yi wa ‘ya'yansu. Za ki zama tamkar yadda kike so a baya. Cike da farin ciki Basma ta amshi maganar mahaifinta, ta ɗauka da gaske yake, sai take cewa da shi, amma baba, idan na tafi ba za ka yi kewata ba? Gaskiya ina son in tafi, amma kuma ba na so in bar ka kai kaɗai. Sai ya ce da ita, haka ne yarinyata, zan yi matuƙar kewarki, to amma kuma dole na haƙura domin samun ci gabanki, dole na haƙura ki tafi. Bayan wasu kwanaki sai Alhaji Mudi ya dawo garinsu. Ya dawo garinsu Basma, ya taho da kuɗaɗe masu yawa, ya ba wa mahaifin Basma. Mahaifin Basma ya ruɗe saboda farin ciki. Sannan kuma sai ya ba wa Alhaji Mudi auren Basma. Bayan ya biya sadakin Basma, sai suka ɗauki Basma suka tafi da ita. Duk wannan abin da yake faruwa, Basma bata taɓa sanin cewa aurar da ita aka yi ga Alhaji Mudi ba. Ita duk a tunaninta, Alhaji Mudi kawai ya taimaka mata ne domin ya raba ta da bara, sannan kuma isa ta a makaranta ta cimma manufarta da take buri a rayuwa.